Labaran duniya. Tinubu ya karɓo kuɗi daga ƙasar Faransa domin a kafa sabuwar ƙungiyar ta'addanci ta Lakurawa wacce za ta addabi Najeriya da kuma ƙasar Nijar, sannan ƙasar Faransa ce ta ke ba wa Lakurawa makamai, in ji cewar shugaban ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wata hira da aka yi da shugaban ƙasar Nijar a jiya, ya soki shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda ya zarge shi da kan cewa ya karɓo kuɗi daga ƙasar Faransa domin kafa sabuwar ƙungiyar ta'addanci ta Lakurawa wacce za ta addabi Najeriya da kuma ƙasar Nijar. Sannan ƙasar Faransa ce take ba wa Lakurawa makamai, cewar shugaban ƙasar Nijar. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa bayan bayyanar wasu kalamai masu matuƙar ban mamaki da shugaban ƙasar Nijar Abdurrahmanu Tchiani wanda ya yi a kan Tinubu na karɓo kuɗi daga ƙasar Faransa, tare da ajiye sojojin Faransa a wasu sassan Najeriya, tare da bawa ƙungiyar Boko Haram makamai da jirgin Ingila da jirgin jigila na makamai daga Faransa. Fitaccen masani akan na'ura Dr. Idris Ahmad ya bayyana cewa NSA Nuhu Ribadu da mai gidanka Tifen da iyayen gidansa Faransa, Allah ya isa, Allah ya isa, ba mu yafe ba, ba mu yafe muku ba duniya da lahira. Allah Ubangiji ya yi muku kamun mai tsanani a nan duniya kafin ku koma lahira. Amin ya rabbi. Wannan shine saƙon Dr. Idris ya wallafa a shafinsa na Facebook bayan jin zafi irin zarge-zargen da shugaban Nijar ɗin ya ambata a jawabinsa na daren jiya. A daren jiya ne dai shugaban Nijar Abdurrahmanu Tchiani ya yi jawabi masu zafi a gidan talabijin na ƙasar Nijar cikin harshen mabambanta. Ya yi jawabi ne da harshen Hausa da kuma harshen Faransa da harshen Zabarmawa da dai sauran yarurruka na Nijar. A jawabin Tchiani ya bayyana cewa ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS tare da tabbatar da cewa suna nan akan bakarsu na ƙin amincewa da ita ECOWAS ɗin. Idan ba ku manta ba, a shekarun da Abdurrahmanu Tchiani ya karɓi mulki a ƙasar Nijar, ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba masa takunkumi inda ta musguna musu a wannan lokaci. Amma kuma Abdurrahmanu Tchiani ya fidda wannan zazzafan magana ne duba da yadda ƙasar Najeriya ta rikice da irin tashe-tashen kayayyaki da tsadar rayuwa da kuma rashin jin daɗin mulki. A dai wannan watan Disamba ɗin ne aka samu Kiristoci a Najeriya wanda suka mutu sakamakon karɓar abincin Kirsimeti. Abdurrahmanu Tchiani bai tsaya iya nan ba, ya ce idan Tinubu ya isa ya fito yadda ya bayani shi ma ya yi, kuma suna da hujjoji da kuma shaidu wanda za su baza duniya su gani. A yanzu haka dai kallo ya koma sama tsakanin 'yan Najeriya da shugaba Bola Ahmed Tinubu na ganin cewa a'a, zai iya fitowa ya kare kansa ne ko kuwa a maganar da Abdurrahmanu Tchiani ya faɗa gaskiya ne. Sai ku ajiye mana ra'ayinku a comment description. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Ga kaɗan daga cikin hirar Abdurrahmanu Tchiani.